الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wanda a cikin wannan 'yan daƙiƙu insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu kasance da wani bigire mai muhimmanci musamman a wannan wata na azumi. Wannan bigire shine kafalatul yatim, ɗaukan nauyin maraya. Maraya, haƙiƙa musulunci ya ba wa maraya muhimmanci sosai da sosai, ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wasiya da mutane su jibinci lamarinsu. Kasancewar maraya yana da muhimmancin gaske, wanda ya sa muka zaɓi wannan maudu'i da mu yi magana a kan shi. Hakika babu wani society da zai zama na cewa baya ɗauke da marayu wanda aka mutu aka bar su. To dole ne kuma akan al'umma su kula da wa'annan marayu ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana umarni da mu kyautata musu. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba wal yatama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku bauta wa Allah ba tare da kun yi shirka da shi da komai ba, wa bil walidaini ihsana, a kyautata wa iyaye, wa bidhil qurba, da kuma makusanta, wal yatama, da kuma wanda suke marayu ne. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya mana wasiya da mu kyautata musu. A wata ayar kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin yadda ya ɗauki alkawari ga Yahudawa cewa lallai sai sun kyautata wa marayu. Yake cewa wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin. Kenan kyautata wa maraya ba shari'a bace kawai ta wannan al'umma, shari'a ce, sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala tun farkon saukar da shari'o'i. Hadisi ya tabbata, ko in ce hadisai sun tabbata masu yawan gaske suna nuna muhimmancin kula da maraya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yake cewa ana wa kafilul yatimi ka hataini, ke cewa ni da wanda yake ɗaukan nauyin maraya ka hataini, sai ya ishara da hannayensa guda biyu, wannan da kuma wannan, as-sababatu da kuma alwusta, ya ɗan buɗa su kaɗan. Ma'ana dai martabarsa da darajar ladan da zai samu yana kusa da ladan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya zama da cewa shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a aljanna suna haka. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko aiki da wannan gaba. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya haramta mana mu ci dukiyar maraya saboda zalunci, wanda wannan abu ne da ya watsu ya zama ruwan dare a cikin wannan society. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Allah yake cewa wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kada mu ci dukiyoyinsu cikin, kada mu janyo dukiyoyinsu mu sa su a cikin dukiyoyinmu mu cinye su. Sannan yake cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman illa ma ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Lalle haƙiƙa masu cin dukiyar maraya to su sani cewa fa kaman sun bisa zalunci, to su sani cewa kaman suna cin wata wuta ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya su a wuta. Lalle haƙiƙa maraya mutum ne wanda shi yake yaro ne, ko in ce wanda yake buƙatan kulawa. Mutumin da ya rasa mahaifinsa, wanda da mahaifin nan yana raye to haƙiƙa zai masa abin da dukkan wani uba yake waɗa. To cin da yanzu Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa ya ɗauke wannan baba, to al'umma kuma su ya zama da cewa haƙƙin ya dawo kansu, haƙƙin kula da tarbiyyarsa, abincinsa, cinsa, shansa. To amma da yawan mu mun yi watsi da wannan bigire. Kuma mu sani cewa abin da ya faru da wannan yaro, kai ma ko in ce mu ma 'ya'yayenmu ba mu da wani garanti na cewa ba zai faru da su ba. To niyyar da kai, aikin da kai da niyyar ka shine zai sa Allah subhanahu wataala bayan ka sai tanadar maka wanda za su kula ma da wa'annan yaran. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. A taƙaice dai, kula da maraya haƙƙi ne wanda yake kan al'umma gabaki ɗaya, haƙƙi ne wanda yake kai na, yake kanka, yake kan mu gabaki ɗaya. Ba lallai sai mutum ya ɗauke ya ce sai ya ɗora wa kansa abin da ba zai iya ba. Zan siya musu takalma, zan siya mai takalmi, sallah ta zo in siya masa riga, shi ma ya fito ya ji daɗi, ya tuna cewa lallai akwai mai kula da shi ba iya mahaifinsa ba. Wannan sai ya sa mutum ya samu daraja, ya samu lada cikin wannan watan azumi da Allah subhanahu wata'ala yake gafarta wa bayi. Sai mutum ya rabauta, ya zama da cewa yana cikin wanda Allah subhanahu wata'ala zai yanta da wuta. Aiki baka san wani aiki ba ne zai sa ka yantu daga wuta, sai dai kawai muna lalube ne cikin duhu.
Mai yiwuwa ɗan aikin da ka raina sai zama na cewa shine zai zama sanadin yantuwarka daga wuta. Allah subhanahu wataala ya yanta mu daga wuta a cikin wannan wata mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a halka ta gaba.